لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa Subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu jagoranmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri na tarihin annabawa, yau za mu tashi darasi na 15 inda muke bayani akan tarihin Annabi Adam. Bayani ya gabata cewa Annabi Adam shine farko a cikin mutane, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani a cikin ayoyi ko surori guda 9 a ayoyi 25 ya ambaci Annabi Adam. Sannan mun yi bayani Annabi Adam ya bambanta da manyan darajoji guda 5. Na ɗaya shine baban mutane baki ɗaya asalinsu. Na biyu, Allah ta'ala ya halicce shi da kansa. Na uku, shi ya busa masa rai. Na huɗu, ya sa mala'iku sun yi masa sujjada. Na biyar, ya sanar da shi komai da yadda ake amfani da shi. To sannan muka ce Annabi Adam wasu abubuwa matsaloli sun faru game da shi da yawa. Matsala ta farko shine an halicce shi ne daga ƙasa, wanda mun yi bayani cewa Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ɗebi ƙasa wanda aka kwaɓa ta aka yi Annabi Adam. Wannan ƙasa kuma an ɗebo ta nau'i nau'i, kala kala, daban-daban, baƙa da fara da mai laushi da mai tsauri da birji da yashi da turɓaya. Saboda haka 'yan adam sai suka biyo halin ƙasa ɗin. Wani in ya biyo ɓangaren laushin sai ka gan shi da laushi da sauƙin hali, wani in ya biyo ɓangaren tsaurin sai ka ji shi da tsauri, wani in ya biyo baƙar sai ka ga yayi baƙi, wani in ya biyo fara sai ka ga yayi fari. Da haka fari bai fi baƙi ba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, baƙi bai fi fari ba sai da tsoron Allah. Ya ce balarabe bai fi wanda ba balarabe ba, wanda ba balarabe ba bai fi balarabe ba sai da tsoron Allah. Ya ce ayyuhan nasu inna abakum wahid wa inna rabbakum wahid, la fadla li arabiyyin ala a'jami wala a'jami ala arabi wala abyada ala aswada wala aswada ala abyada illa bittaqwa, kullukum min adam wa adamu khuliqa min turab. Ce ya ku mutane, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya halicce ku ne daga mutum guda ɗaya, shine Annabi Adam babanku, ko mahalicinku guda ɗaya ne. Ba fifikon fari akan baki ko baki akan fari ko balarabe akan wanda ba balarabe ba ko wanda ba balarabe ba akan balarabe sai da tsoron Allah. Mafi daraja ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah, ya fi kiyaye dokokin Allah, ya fi ilimi, ya fi fahimta da ganewa da aiki. So da haka darajar mutum shine karatunsa da aikinsa da kuma dagewarsa. To amma Allah ya ce wa laqad karramna bani Adam. Allah ya ce mun darajta, mun kimanta, mun mutunta, mun ɗaukaka martabar ‘ya'yan Annabi Adam. Da haka duk inda ɗan Adam yake mai girma ne ya kamata a girmama shi. Duk inda ɗan Adam yake mai mutunci ne ya kamata a mutunta shi. Saboda haka wannan shine ka'ida ta farko. Sana abu na biyu, Allah subhanahu wataala bayan halicci Annabi Adam mun ce ya sa mala'iku sun masa sujada. Na uku, ya sanar da shi sunayen komai da ake sarrafa su. Na huɗu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Adam ya shiga aljanna da shi da matarsa Hawwa'u, kuma ya gaya musu dokar zama aljanna, su ci komai amma kar su ci wata bishiya da Allah ya haramta a ci, ya ce in sun ci wannan bishiya za su fito. Abin da za mu lura da shi, komai fa halal ne banda abu ɗaya. Abin da ke cikin aljanna ba a san iyakarsa ba, biliyan ne, triliyan ne, triliyan ne, so triliyan ba a sani ba, amma abu ɗaya rak Allah ya ce banda wannan. Don banda dai ɗan adam dama haka halittarsa take, in an ce ka ai abu sai ya gwada ya ga wai me yasa aka ce ka ayi. Da sai mu ce ba a da buƙatar wannan. To amma tunda Allah ya kaddara sai an fito, to dole sai an cin.
Kuma za mu ga irin hassada da ƙiyayya da shaiɗan ya nuna Annabi Adam, wanda asalinta shine hassada da girman kai. Shi yana ga bai kamata ya sujjada ga Annabi Adam ba, duk da ba Annabi Adam ne ya sa shi sujjadar ba, Allah ne ya sa shi. To amma waɗannan halaye guda huɗu wanda malamai suka ce duk wanda yake da su to yana da halin Iblis. Na farko girman kai, na biyu ƙarya, na uku hassada, na huɗu kuma wato kwaɗayi, da kwaɗayi da wulaƙanci, in ji Bahaushe. Da waɗannan halaye guda huɗu su suka sa shaiɗan ya ƙi yin sujada ga Annabi Adam, wanda Allah ya la'ance shi. Bayan Allah ya tsine ma albarka, maimakon ya nemi gafara da afuwa sai ya ce a'a, shi baya neman gafara da afuwa, shi kawai yana so Allah ba shi tsawon rai. Allah ya ce ya ba shi tsawon rai ɗin. Da ya ji ya samu tsawon rai ya ce shi kuma to zai yi abin da zai halakar da 'yan adam baki ɗaya. Wannan shine abin da ya ƙare ko ya tafi game da shi. To Annabi Adam ya zauna a gidan aljanna, kuma abin da ya faru a tsawon wannan lokaci da ya aljanna, shaiɗan ya yi ta ƙoƙarin duk wata dabara da duk wani wayo da wata hikima da zai yi ya ga ya ja hankalinsa ya ci wannan bishiya da aka haramta masa. Wanda a ƙarshe Allah ya ba mu labari cewa lalle ya ci wannan bishiya ɗin, wanda ya zama shine dalilin fitarsa daga gidan aljanna. Bayan Annabi Adam ya fito daga aljanna, an saukar da shi a duniya, wanda daga nan Alƙur'ani ya gaya mana cewa da shi Annabi Adam da ita Hawwa'u da shi shaiɗan ɗin duk an sauko da su duniya. Kuma Allah ya gaya musu a nan duniya ɗin za a samu ƙiyayya da gaba da rigima tsakanin shashin jinsi na ɗan adam da shashin jinsi na iblisai da shaiɗanu da aljanu. Kuma shashin mutane da mutanen ma Allah ce na ma za a samu karafkiya, za a samu daru da rigingimu, saboda ɗan adam ba shi da haƙuri kuma ɗan adam ba shi da godiya. In an baka ka gode, in an hana ka kai haƙuri. Da duk wanda Allah ya masa wata ni'ima ta ilimi ya gode, ko aka yi masa ni'ima ta kuɗi ya gode, ko aka yi masa ni'ima ta mulki ya gode. Haka kuma duk wanda aka hana shi ya yi haƙuri ya bi hanyar da ta dace wajen nema, da duk rigingimin nan da ake a duniya ba za a same su ba. Da haka ƙarancin godiya da ƙarancin haƙuri shi ya haifar da kowace matsala. To ko mun ji shaiɗan cikin alƙawarin da zai halakar da ɗan adam ya ce wala tajidu aktharahum shakirina, ba za ka samu mafi yawan wato mutane in kai musu za su gode ba. Da haka mutane ba masu godiya ba ne. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, a yi masa alheri ya butulci. Allah ma da ya halicci mutum bayani yake ta yi a kansa cewa ba shi da kirki. Innal insana li rabbihi lakanud. Duk waɗannan halayya ce da ɗabi'a irin ta ɗan adam, ba shi da godiya, ba shi da haƙuri. Saboda haka shaiɗan ya amfani da wannan dama bayan an sauka duniya, gaba ta ƙullu tsakanin ɗan adam da wato Annabi Adam, wanda kuma abin ya bi zuriyarsu baki ɗaya. To wannan abin shine muke ciki har yau. Kuma mun yi bayanin cewa abubuwa guda huɗu har yanzu ba mu da cikakkiyar masaniya akan haƙiƙanin menene, sai dai kawai muna dogaro ne da maganganu da malaman tafsiri suka faɗa. Abu na farko, da Allah ya sauke Annabi Adam a duniya, a ina aka fara sauke shi? To nan akwai maganganu na malamai, amma ba aya ko hadisi da ta ayyana ƙasa ko gurin da aka sauke Annabi Adam ko a zamanin da aka sauke shi, da kuma adadin sanin yau shekara nawa da sauke shi, kuma a ina aka sauke shi. Mun ce amma maganganun malaman tafsiri sun fi karkata zuwa ga yanki biyu, ko su ce Indiya ko su ce Saudiya, wato Hijaz kenan. Wasu ce a Indiya aka sauke shi, wasu ce kuma a wato Hijaz, wato yankin Saudiya yanzu kenan, ana aka sauke shi. Waɗannan su ne maganganun, ba sa fita daga ɗayan biyun nan. To waɗanda suka cewa Indiya suna da hujjojinsu, har akwai wani tsibiri a nan Indiya wanda jama'a suke taruwa suke kai ziyara, suna ganin wata kafa a jikin wani dutse, ana cewa kafar Annabi Adam ce lokacin da ya sauka a duniya. To sannan kuma haka nan a Jidda ana zaka ji tarihi malamai suna ta bayani, ya ma yaɗu a cikin jama'a ana cewa Hawwa'u mai Jidda, wato ana cewa a Jidda aka saukar da Hawwa'u, amma sun haɗu a Muzdalifa da daddare suka wayi gari, ko suka haɗu a Arfa suka yammata a Muzdalifa, wanda wasu na ga shi da dalilin Muzdalifa daga Izdalafat Hawwa'u ila zawjiha au ila Adam. So da haka daga nan suka haɗu ne. Arfa kuma daga Arafa ta'aruf, a nan suka samu ta'aruf, wato suka gane juna suka ci gaba da rayuwa. To a ina suka zauna, yaya ‘ya'ya nawa suka haifa, shine abu na biyu wanda ba wani wanda zai iya yanke cewa Annabi Adam da Hawwa'u ga gidan da suka fara zama ko suka gina Ko ga unguwar da suka fara zama. Sai dai kawai an san sun zauna a duniya, kuma duniyar nan tana da faɗi, kuma tarihi bai iyakance mana ko ya nuna mana nan ne gidan Annabi Adam na farko inda suka tare da Nana Hawwa'u ba. Sannan ba wanda zai iya faɗar wannan don ba shi da dalili daga Alƙur'ani ko hadisi, sai dai tunani kawai cewa tunda dai sun zauna a duniya, dole dai sun samu wani guri sun zauna ɗin, ko ma dai ina ne dai sun zauna a duniyar. Kuma zamansu a duniyar ya nuna ko ma a ina dai suka zauna, dole za su buƙaci abinci domin su ci tunda suna jin yunwa, dole su buƙaci ruwa su sha tunda suna jin ƙishirwa. A ɗabi'a ɗan adam shi mai jin ƙishirwa ne. Sannan kuma za su buƙaci gida domin su shiga su kare kansu daga rana da ruwa da ƙura da iska da sauransu. Sannan kuma an san za su ci gaba da saduwa domin su haifi 'ya'ya, kamar da Ƙur'ani ya tabbatar da wannan cewa sun haifi 'ya'ya, ko daga gare su ne aka samar da dukkan maza da dukkan mata da dukkan ƙabilu da dukkan al'umma. So ba wanda zai iya iyakance wannan. Sannan abu na uku, ba wanda zai iya iyakance cewa ko ya gaya mana wane yare Annabi Adam yake magana da shi. Duk da wasu malamai sukan yi ƙoƙari ta hanyar bincike su ce Annabi Adam ya yi magana da yaren Siryaniyanci, ko da ya yi magana ne da Hebru, ko ya yi da Larabci, ko da kaza. Amma dai Ƙur'ani ko hadisi babu wani ingantacce tabbatacce wanda ya ce, duk da akwai hadisan amma ba su inganta ba ne, waɗanda suke nuna cewa ga yaren da Annabi Adam ya fara ko shine yaren farko a duniya, har ma wasu na takama cewa wannan shine yarensu ko shine lugarsu da sauransu. To ƙarƙashin wannan kuma ba wanda zai iya har yanzu ba iya tabbatar da cewa ya aka yi yare ya bambanta ba. To tunda dai ubanmu ɗaya, ya kamata a ce yarenmu ɗaya, ya kamata a ce kalanmu ɗaya, ya kamata a ce launinmu ɗaya. Amma Allah cikin hikimarsa ya bambanta wa mutane yare, ya bambanta wa mutane launin fata. Amma yaushe tarihin bambancin yare ya fara, yadda wannan ya zama yarensa daban na wancan daban? Wannan dama Allah ya faɗa wata aya ce, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yaushe bambancin launi ya fara, yaushe bambancin yare da kabila ya fara, babu wanda zai iya iyakance wannan. Amma dai mun san Annabi Adam ya shigo duniya shi da matarsa Hawwa'u, sun haifi 'ya'ya da yawa. Wane yare suka fara magana da shi, babu wanda zai iya yankewa. Ya aka samu bambancin 'ya'yansu, wasu dogaye, wasu gajeru, wasu baƙaƙe, wasu farare, wasu masu ƙiba, wasu sirara, wasu wato masu launi kaza da launi kaza, bambancin yare su daban-daban. Duk waɗannan aya ce ta Allah. Allah shi ya san cikin hikimarsa yadda ya bambanta wa mutane yare, ya bambanta musu gurin zama. Amma mun ce shi ɗan adam a ɗabi'arsa dama yana son abubuwa guda huɗu. Yana son wato abin da zai ci ya sha. Haka hanyar cin abinci kuma guda biyu ce, ko noma ko farauta. Da haka mun san cewa waɗannan abubuwa guda biyu suna tare da ɗan adam. Yadda zai noma ko ya sarrafa abinci ko iyakance abincin, wataƙila ta hanyar dabara ɗan adam tun yana ganin abu yana ci, wataƙila in ya jefar da tiƙarsa ko ya jibar da totuwarsa sai ga ya tsiro ya fito. Wataƙila cikin hikimar Allah ya nuna masa cewa ai wannan tiƙar wacce kake zubarwa ta fito, da za ka samu guri ka gyara ta kuma ka zuba mata taki ka yi kaza, da ta fi yawa, da ta fi afki, kuma za ka iya yankewa ka shanya ya bushe ka ɓoye. Duk waɗannan abubuwa ne da kullum basirar ɗan adam ƙaruwa take. Allah yana ƙara ma basira da wayewa domin ya ci moriyar duniya da take ciki. Wataƙila har ya buƙaci cewa to ƙara ya dinga dafawa, ko kuma ya buƙaci cewa ƙara ya dinga wato niƙawa, har dai niƙa da surfe da daka da malmala da miya da abinci da sauran nau'ukan abinci. Duk yau da gobe Allah cikin hikimarsa yake cusa ɗan adam basiran yadda zai ci moriyar duniyar. Har ya bincike ya gano sinadaran ƙasa da yadda ake sarrafa su, ya gane wannan wuta zai kunna, wannan ruwa ne. Domin wannan ɗabi'a guda huɗu da ta kewaye ɗan adam, da ruwa da iska da ƙasa da kuma wato abin nan turɓaya da iska da wuta da ruwa. Waɗannan abubuwan guda huɗu da suka kewaye ɗan adam, su ɗan adam yake sarrafawa wajen gudanar da moriyar rayuwarsa. Wani abin da ƙasa za a yi, wani abin da wuta za a yi, wani abin da iska za a yi, wani abin da ruwa za a yi. Waɗannan ɗabi'u guda huɗu da Allah ya sauwaƙe wa ɗan adam su yake sarrafa su, yake cin moriya. Wata ran ya binciko abu a cikin ƙasa, wata ran ya haɗa wannan da wannan, wani abin shi kaɗai zai amfanar, wani abin shi kaɗai zai cutar, wani abin sai an haɗa shi da wani abu za a kawar da cutarwarsa. To duk wannan tunani ne Allah yake ta kimsa wa ɗan adam a tsawon lokaci. Ilimi na ƙaruwa, basira na ƙaruwa, bincike na ƙaruwa, tajariba da gogewa tana ƙaruwa, har ɗan adam ya kai inda ya kai yanzu yana iya sarrafa abubuwa, yana iya ƙera abubuwa daban-daban.
To wannan nan duk basira ce da hikima, amma tarihin yaushe abin ya fara, ya aka yi ɗan adam ya samu wannan basira, duk gaba ɗayan ka karanta a tarihi abubuwan da ake faɗa sai ka ga kundin ka ne, dan dai ƙifaɗi ne, kan ce a ce ɗan adam bai gano komai ba, to sai ya ƙoƙari ya gano wannan. Amma babu wata ƙasa ita kaɗai ko ta ƙabila ita kaɗai ko wani mutum shi kaɗai da zai ci shi ne ya fara ƙirƙirar kaza ko ya fara gano kaza. Wasu za ka ga wasu ne za su gano sai su wurgar, sai wani ya zo ya ƙara basira, sai wani ya ƙara basira, sai ka ga abin ya tsallaka daga wata ƙasa ya faɗa wata ƙasa, sai wani mai basira ya ƙara masa hikima. Daga haka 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 sai ka ga abubuwa suna faɗi suna yawa, sai ka ga abubuwan har ya kai lokacin da za a ci moriyarsa, moriya mai yawa kuma da wahala kaɗan. To wannan ta ɓangare na uku kenan. Ta ɓangare na huɗu za mu iya cewa ɗan adam wato ta yaya ya koyi dabarar farauta, yaya ya koyi dabarar killace abinci da dabarar kare kansa, ya aka yi farkon haɗuwarsa da dabbobi har ya gane waɗannan dabbobin waɗannan masu amfani ne za a iya aje su, waɗannan masu cutarwa ne, inda duk ɗan adam yake ba sa nan, da duk suke ɗan adam baya nan, kamar su dangogin zaki da dangogin kura da sauransu, waɗanda ɗan adam ya riga ya tsakani tsakaninsa da waɗannan abubuwa, waɗanda za ga su suna dawa shi kuma yana birni, ko inda suke za ka ga ɗan adam ya yi ƙoƙarin dabaran kare kansa. Har su ma suka ga ɗan adam ya yawa a gurin, za ga sun ƙaurace ma gurin, ba sa zuwa saboda sun san irin adawa da ke tsakanin irin waɗancan dabbobi masu cizo ko masu cin nama da ɗan adam. Sannan da kuma waɗanda suke ɗan adam ya gano cikin hikimar da Allah ya bashi, waɗannan dabbobin su kuma za a iya kiwon su, za a iya matso da su kusa, za su iya zama tare da ɗan adam ba tare da sun cutar da shi ba. Duk wannan basira ce da hikima da Allah ya ba ɗan adam a zamansa na duniya, har ya iya sarrafa waɗannan abubuwa, ya koyi noma, ya koyi kiwo, ya koyi farauta, ya koyi gini, ya koyi saƙa, ya koyi ƙira. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya sauƙaƙe masa yadda za a sarrafa su har ɗan adam ya kai matsayin da ya kai. Duka waɗannan ba wanda zai daki ƙirji ya ce shine farko ko shine asali ko shi ya fara ganowa ko shi ya fara. Duk da yake a ilimance akan dangana cewa ƙirƙirar kaza ga wane ko ga ƙasa wance ko ga ƙabila wance ko wani mashhurin mutum a ce shi ya fara ƙirƙirar kaza, amma shi ma da za ka bi kafinsa an taƙaita wa mutane wahala ne, amma shi ma za ka ga da za a bi abin ga shi kuma aka yi ƙirƙiro wannan, wata za ga basirar ce ta faɗo masa, ko tunanin ya faɗo masa, ko tunanin ya faɗo wani shi ya fusge tunanin ya ƙwace daga hannunsa, ko shi ma gani yayi wani ya fara ya zo ya ƙara. To rashin ba a san wancan ba sai a dinga jingina wannan fasaha da wannan dabara da wannan azanci da wannan kimiyya zuwa ga wannan mutumin. To duk waɗannan abubuwa ne da Allah ya hore wa ɗan adam a ƙwaƙwalwarsa. Shi yasa aka ce a ci gaba da bincike, a ci gaba da karatu, a ci gaba da bin diddigin abubuwa domin a gano amfaninsu ga ɗan adam. Domin Allah ya ce huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine ya halitta muku duk abin da ke ban ƙasar nan baki ɗaya. Komai na duniyan nan gaba ɗaya an yi shi ne don ɗan adam ya ci moriyarsa, don ɗan adam ya sarrafa shi, don ɗan adam ya amfana da shi, don ɗan adam ya yi amfani da shi, in ma don kare kansa ko kuma don yaɗa kansa, ko kuma in ma don ci gaban kansa, ko kuma don kare kansa daga wata cuta, wanda dama su ne abubuwan da ɗan adam yake amfanuwa da su. To duk waɗannan ba za a iya cewa ba. Sannan wace irin rayuwa Annabi Adam ya yi har zuwa wafatinsa, kuma ina yi wafati, kuma ina aka binne shi, duk waɗannan abubuwa su ma amsa su sai dai kawai a dogara da maganganun wasu malamai, amma Ƙur'ani ƙarara bai gaya mana ba, haka nan hadisai ingantattu ba su bayyana ba. Amma dai wasu kan ce Annabi Adam ɗayan uku ne, kabarinsa yana gurare ɗayan uku. Wasu su ce kabarin Annabi Adam yana nan a Jaziratul Arab, wato yana Saudiya, wasu ma suna cewa jikin Jabal Abi Qubais ne. To amma daidai ina ne ba wanda zai iya iyakancewa, amma suna danganawa wasu malaman tafsiri zuwa ga wannan guri. Wasu kuma su ce a'a, kabarin Annabi Adam yana Palestine, yana Baitul Maqdis, yana Baitul Maqdis. Saboda haka wasu sun cewa bayan an yi ruwan dufana gawa Annabi Adam ta fito, shine wato Annabi Nuhu ya ɗauke ta ya je binne ta a Baitul Maqdisi inda aka binne annabawa da yawa. Wasu kuma su ce a'a, yana can a cikin India, a wannan tsibiri da Annabi Adam ya fara sauka bayan wafatinsa, nan 'ya'yansa suka ɗauke shi suka kai shi suka binne shi. To duk waɗannan maganganu da muke faɗa, kamar yadda na yi bayani a farko cewa ba aya ce ko hadisi ba, amma dai bincike ne na malamai yake ya tabbatar da haka, wanda zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure, tunda ba abu ne da yake wato daga Allah kai tsaye ba ko daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye da ingantaccen ruwaya. To wannan abin da ya shafi Annabi Adam kenan. To Annabi Adam ya baza 'ya'ya kamar yadda Allah ya faɗa wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wanda wannan ya nuna mana Annabi Adam ya haihu da yawa. Ko bai haihu da yawa ba dai ya nuna abin da ya haifa sun haifa da yawa, tunda duk 'ya'yan duniyan nan gaba ɗaya wanda yanzu ana kaddara mu a duniya sama da biliyan 7 dukkan mu zuriya Annabi Adam ne. To ya aka bambanta, wancan yema wancan nisa, wancan yema wannan nisa. Shi ma mun yi bayani cewa a ɗabi'a, a hankalce, a ɗabi'ance na ɗan adam an san baya son su yi ta haɗuwa guri guda. Wataƙila dalilin da ya sa ƙasashe suka kafu kenan, birane suka kafu, ƙauyuka suka kafu, sannan kuma yankuna daban-daban suka kafu, wanda in ka bi tarihinsu za ka ga wani ɗan adam ɗin ne zai tsallaka ya tafi hijira, wanda dalilin yin hijira har yanzu baya wuce abubuwa guda huɗu kamar yadda ɗabi'ar hijirar ta nuna. Imma dai mutum ya tafi neman arziki, wataƙila inda yake saboda yawan mutane an cinye arzikin gurin ko ya fara ƙaranci, to sai ya ji labari wannan abin da yake shan wahalar neman sa a nan akwai shi a wani guri yana nan available da yawa, to sai ɗan adam ya tashi ya je can gurin domin ya samu wannan abin. Sannan akwai neman ruwa, shi ma yana cikin neman ruwa, neman abinci, kiwo, farauta, duk yakan sa ɗan adam ya ƙaura daga cikin dalilin ƙauransa. Na biyu, guje ma abin tsoro. Ɗan adam yakan yi hijira ko ya ƙaura don guje ma wani abin tsoro, kamar ya ganin gurin ana masa barazana ko ana maransa, bai da nutsuwa da kwanciyar hankali, to sai ya duba ga a to me dole sai na zauna a nan, tun daga gurin yana da fa'adi, inna ardi wasi'a, inna ardullahi wasi'a. Saboda haka sai ya ga bari ya ƙara gaba. To in ya ƙara gaba kuma daga nan sai ya je shi ma ya kafa, ya haihu, ya haihu, su ma inda ya haifa a cikin su sai su ƙara gaba, da haka da haka sai ka ga duniya tana yaɗuwa har ta kai yawan da ta kai yanzu. Sannan dalili na uku, wani yakan yi hijira ne ko ƙaura domin guje ma wani abun kunya. Wani ɗan adam yakan yi abun kunya a tsakanin jama'a, saboda haka sai ga ana nuna shi. To da yake ɗabi'arsa shi mai jin kunya ne, sannan ɗabi'arsa baya son zagi, baya son zargi, musamman in zargin nan da ake masa da zagin da ake masa na wani abu ne da yayi, to sai ga abin da zai kawai ƙaurace ma bakin mutane shine ya tashi daga inda yake ya wato koma wani guri domin ya ci gaba da rayuwarsa. Can ba a san me yayi ba, ba a san waye shi ba, sai ya ci gaba da rayuwarsa. Wannan ma yana cin dalili wato na yin ƙaura ko na hijira. Sannan akwai neman ilimi ko wata fasaha. Ɗan adam yakan yi hijira domin ya koma wani guri ya koyi wani ilimi. Misali, ya ji labari cewa wasu da suka koma guri kaza, bincikensu ya nuna sun gano kaza, ko iliminsu ya ƙaru, ko basirarsu, ko fasaharsu, ko suna iya sarrafa wani abu wanda shi a inda yake bai gano haka ba. To ɗan adam yakan yi ƙaura domin ya tafi neman ilimi wani guri. To shi ma daga nan wani in ya samu ilimin sai ya zauna ba zai dawo ba, ko kuma ya ƙara gaba. To wannan shi ma dalili ne na yin hijira. Haka ɓarkewa wata cuta ko wata annoba a ko yaƙi a wani guri, shi ma yakan jawo ɗan adam ya hijira ya koma wani guri don ya ci gaba da rayuwa. Idan ana zaune kawai sai wata cuta ta ɓallo, sai kawai aka ga ana mutuwa, to dole an gano cutar cewa a iya nan take, a tashi a koma gurin da babu wannan cuta domin a ƙaurace ma wannan. Ko ɓarkewar yaƙi, ana ta yaƙi, ana ta kashe mutane, to sai mutum ya ga akwai fa inda ake ba a faɗa ana zaman lafiya, sai ya ƙaurace ya koma can. Duk wannan yana cikin dalilai da ake ganin suke sa ɗan adam ya tashi daga inda yake koma wani guri. Sannan yadda Allah ya wa ɗan adam, wato ba zai iya zama shi kaɗai a guri guda, shi kaɗai iya ƙabilarsa, iya jama'arsa ba. Cuɗanyan nan da ake samu tsakanin can da can, tsakanin nan da nan, shi yake jawo yanayi na ɗan adam ya sa zai iya zama da mutane daban-daban don ya koyi basirarsu, koyi basirarsa. Shi yasa ƙasashen da suka karɓi baƙi, baƙin kuma na gari, su ne suna cin ƙasashen da suka ci gaba. Dama shi baƙo akwai mugun baƙo, akwai baƙo na gari. Mugun baƙo shine wanda zai kawo muku sharri, ko ya kawo muku bala'i, ko ya kawo muku rigima ko musifa ko tashin hankali, ko ya zo ya gurɓata muku tarbiyya, ko ya lalata muku tattalin arziki, ko ya zo muku da wani mummunan hali ya koya a 'ya'yanku. Wannan shi ake kira mugun baƙo, wanda kowaye a duniya baya marhaban da shi. Wanda yasa ƙasashe suka yi visa, suka yi passport, suka yi custom, suka yi immigration, suka yi kaza, domin kowa ya san me yake shiga ƙasarsa, me yake fita. Duk wannan tarbiyya ce ta ƙasashe. Ba za ka shiga ƙasarsu ba sai sun san kai waye, daga ina kake, hawiyyarka, sai an ga wato profile ɗinka.
An san daga ina kake, me ka zo yi, zama za ka yi ko tafiya za ka yi. Duk wannan ɗan adam yayi ne domin ya kare kansa daga gurɓatar yanayi ko shigar da wani mummuna abu cikin ƙasarsa. Haka immigration don su tantance yanayin mutane, haka custom don su tantance irin kayayyaki da mutum zai ɗiba daga wata ƙasa kai wata ƙasa. Sannan aka yi NDLEA don su tantance misali ƙwaya, wani zai shiga da ƙwaya. Haka in ka zo kan boda za ga ma'aikatan jami'an tsaro iri-iri, ko akwai abin da zai bincike ka. Wani zai bincike ka, motar ka zai bincika, wannan motar ta cika sharaɗin ma zama mota tukunna, tana da takardu, kai kana da lasin ɗin tuƙi, kana da kaza. Wani shi kuma sai ya bincika kayan da kake ɗauke da shi, kayan halattattu ne, ya kamata a baka ka shige. Wani kuma kai zai kalla, kai ɗin wani ƙabila ne, wani yare ne. Sannan kuma wani zai bincike ka binciken kwakwafi, ya ga cewa baka yi kama da masu laifi ba, ko baka yi kama da wanda yake ɗauke da wani abu da zai kawo rigima ko tashi hankali ba. Haka dai a tantance ka, a tabbatar kai waye. Domin duk wannan ƙasashe sun sa waɗannan dokoki ne, ko malamai sun ce wajibi ne abu wannan tsari, domin ba wai an yi shi ne don wani mutum shi kaɗai ba, ko don wani addini shi kaɗai, ko don wata ƙabila ta kaɗai ba. An yi ne don kowa ya tabbatar wa yake shiga ƙasarsa, wa yake fita, da me ya shigo, da me zai fita, domin a samu control, a samu kuma kulawa na cewa ka san me yake faruwa a cikin ƙasarka. To waɗannan abubuwa duka ɗan adam basira ce da fasaha Allah ya masa. Har kuma aka zo aka samar da kurkuku, cewa to akwai fa mai laifin dan an sake shi zai iya barna. Tunda kurkuku ba addinin musulunci ne fara gina kurkuku ba, ɗan adam shi da kansa ya fara yin kurkuku. Da haka shi yasa muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga Allah bai gina kurkuku ba. Sam a zamanin Annabi babu kurkuku, saboda kurkuku buƙata ce ta ɗaura mutum yayi laifi. To masu laifin a zamanin Annabi in ma sun yi laifin a ɓoye, kawo kansu suke gaban shari'a su ce a yi musu hukunci. To irin waɗannan mutane ba a da bukatan a rufe su ko a ɗaure su ko a yi musu kaza. To duk waɗannan zami ta gani a cikin fasaha da dabara da Allah ya ba ɗan adam, wanda daga ainihin babansa Annabi Adam da mahaifiyarsa Hawwa'u, shi yasa ba wani wanda aka yarda ya dinga takama da kabila kaza ko yare kaza. Kamar yadda zaka ji wasu na cewa ai wani kabila ne, kai ma kabila ne, ko wani yare ne, kai ma yare ne. Don kana wani yare yana wani yare, kana wata kabila yana wata kabila, ba wanda ya fi wani a wannan babi, wanda za mu yi bayanin ainihin kowace kabila da kashe-kashenta, cewa ba wacce tafi wata sai wacce tafi tsoron Allah. Nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.